Mutane daga wata duniya. Domin tantancewa tsakanin mutanen duniyarmu da mutanen wata duniyar, zan na kiran mutanen wata duniyar da sunansu na Turanci, wato aliens. Ko kun san cewa akwai wasu halittu masu hankali, wasunsu ma sun fi mu ilimi, kyawu da ma wayewa a wasu duniyoyin? Sun kasance suna ziyartar duniyar mutum shekaru dubunnai da suka wuce. Wasunsu ma har yanzu suna cikinmu, wasu kuma suna da mafakoki da yawa a sassan duniyarmu. A wannan bidiyon za mu duba mu ga siffofin wasu daga cikinsu, musamman waɗanda mutane suka fi gani da mu'amalanta. Labaran aliens ba tatsuniya ba ce, ba kuma almara ba ce. Kasancewar duniyar da muke rayuwa a cikinta tamkar ƙwayar gashi ɗaya ce tak daga yawan gashin da ke jikin raƙumi. Wannan ba wani abin mamaki ba ne don an samu wasu mutane a wasu duniyoyi, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka yake yawan ambatan sammai a Alƙur'ani, yake kuma alaƙanta su da wanzuwar halittu a cikinsu. Duk abin da idanu suka gani ɓaro-ɓaro kuma jiki ya taɓa shi, to ba zai yiwu a ce babu shi ba. Ɗaruruwan mutane a faɗin duniya kullum suna tabbatar da gani ko ma mu'amalantar halittun aliens. Abin mamakin a nan shine yadda hukumomin duniya suke ta ƙoƙari wajen ganin sun kurmushe tare da maƙushe duk wani bayani da ya shafi aliens, duk da ɗimbin mutanen da suke ganin su ido da ido a yawancin lokuta. Wannan jerin aliens da zan kawo sun kasance waɗanda mutane suka fi gani tare da mu'amalanta akai-akai, kuma sau tari akan gansu ne tare da shu'uman jirage wadda aka fi sani da UFO ko kuma UAP. Domin samun ƙarin bayani game da shu'uman jirage, to a bibiyi channel ɗinmu. Na ɗaya, Grey Aliens. Greys sun kasance kala biyu ne, akwai Greys gajeru. Waɗannan kalar aliens su ne aka fi gani a wannan duniyar tamu domin suna da mafaka a ƙarƙashin ƙasa da kuma kan wata. Sunansu na gaskiya Solipsi Prime, amma an fi saninsu da Little Greys. Suna zuwa ne daga unguwar taurari ta Zeta Reticulus. Suna da ƙaton kai amma ƙaramin jiki. Yawanci tsayinsu baya fin ƙafa 3 zuwa 4. Suna da baƙaƙen manya-manyan idanu da ƙaramin baki. Babu gashi a duk jikinsu kuma fatar su ruwan ƙasa-ƙasa ce. Ba su da karan hanci kuma ba su da fatar kunne. Yatsun hannunsu guda 3 ne zuwa 4 har babban ɗan yatsa. Akwai kuma jinsin Grace na biyu, wato Grace dogwaye. Kusan komai na Grace dogwaye irin na Grace gajeru ne, sai dai su dogwaye tsayinsu yakan kai ƙafa 5 zuwa 6. Su kuma suna zuwa ne daga tauraruwar Cygnus. Suna da son zaman lafiya duk da cewa suna da ƙarfafan makamai. Sukan farauci mutane domin gwaje-gwajen sassan halittunsu, amma dai ba sa cutarwa. Jinsi na biyu su ne Reptilians. Suna zuwa ne daga tauraruwar Alpha Draconis, amma dai suna da manyan mafakai guda 3 a duniyarmu, ɗaya a kusurwar Bermuda, ɗaya a gaɓar teku ta Denmark, ɗayan kuma a gaɓar teku ta New Zealand. Sukan iya ɓacewa ko rikidewa zuwa duk siffar da suka ga dama. Suna da matsanancin son mulkar ɗan adam cikin basaja. A siffarsu ta asali suna da jela, kuma ba su da kyawun halitta, babu gashi a jikinsu. A taƙaice dai jikinsu irin na kada ko guza ne, sai dai suna da ƙafafu da hannaye irin na mutane, amma su manya ne fiye da girman mutum. Tabbas suna da haɗari sosai domin sukan sha jinin mutane da dabbobi, kuma sukan taimaka wa manyan matsafa. Sukan iya shiga jikin mutum suna sa shi ya yi abin da suke so. Suna da ƙarfi fasahar zamani, kuma sauran aliens ma suna tsoron su. Jinsi na uku su ne Nordic, wadda aka fi sani da Pleiadians. Kyawawa ne, suna zuwa ne daga unguwar taurarin Pleiades. Abu mai wuya ne ka ware Pleiadians aliens daga mutanen ƙasar Scandinavia saboda matsananciyar kamar da ke tsakaninsu. Farare ne sosai kuma dogwaye ne, gashin kansu ruwan ƙasa-ƙasa ne, suna da shuɗayen ƙwayar idanuwa, suna da haƙuri da kuma ƙarfin kimiyya da fasaha. Jinsi na huɗu,
I am Mantis.
Mantis. Waɗannan aliens ɗin suna da kamannin mamuduwa, kuma tauraruwarsu tana unguwar taurarin reptilians wato Draconis. Sukan kai tsayin ƙafa 6 zuwa 7. Jikinsu ruwan ƙasa-ƙasa ne, amma a cikinsu akan samu masu wata kalar jikin. Sukan iya sanar da ɗan adam abu ba tare da sun yi magana ba, kuma sukan iya sanin abin da mutum yake tunani in suka kalle shi. Suna iya rikida zuwa mutane kuma suna da ƙwarewa a fannin fasaha.
Sukan farauci ɗan adam domin nazartar ƙwayoyin halittarsa, amma sukan sa wa duk wadda suka farauta nutsuwa da rashin tsoro domin suna cikin aliens masu taimakawa mutane. Na biyar su ne Tall Whites. Asalin sunansu shine Indigut. Suna da mafakai a can cikin wata da kuma kansa, inda suke haƙar ma'adanan da har yanzu ba mu gano ba. Suna yawan tattaunawa da manyan gwamnatin Amurka, China da kuma Rasha. Su ma sukan iya rikida zuwa kamannin mutane. Jinsi na shida su ne Andromedans. Suna zuwa ne daga tauraruwar Andromeda. Suna da son zaman lafiya. Kyawawa ne, suna da fasali da tsayi irin na ɗan adam. Sun kuma yi nisa a fannin kimiyya da fasaha. An yi musu rubutaccen gani na ƙarshe a jihar Florida ta ƙasar Amurka a shekarar 1954. Jinsi na bakwai, Avians, wadda aka fi sani da Anunnaki, suna zuwa ne daga duniyar Nibiru. Suna suffa da tsuntsaye wajen fuka-fukai da fuska, kuma suna da tsayi inda sukan kai kafa 7 zuwa 8. Har yanzu akwai gine-ginensu a Mesopotamia, wadda yanzu ake kira da Iraki. Ana zaton su ne na farko da suka ɗora mutane akan hanyar wayewar noma, gine-gine, sutura, likitanci da dai sauransu.